'Yan uwa masu albarka, barkanmu da safiya, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa ya wayi gari lafiya. Har kullum mai magana Musa Hassan Yakubu, wanda aka fi sani da Musa Wali. A yau cikin ikon Allah za mu zo muku da bidiyo wanda ya shafi tataɓurza ko a ce tattaunawa da aka yi a baya dangane da abin da ya shafi delegating Core. Ma'ana, shin delegating Core da ake so za a yi idan an kammala mining, shin haramun ne ko halal ne mutane su yi? So tun a wancan lokacin na so na yi bidiyon, to amma aka samu jinkiri bisa ga matsala ta waya da muke fama, ba mu samu dama ba sai yanzu muke so za mu yi. Kuma har kullum bisa ƙa'ida ta malamai da muke kawowa, da suke cewa wa in ba da baina unasin mas'ala fala takun ilal jawabi sabiqa. Ma'ana, idan wata mas'ala ta bayyana, ta fito tsakanin mutane, kada ka kasance daga cikin na farko farko wanda za su fara yin jawabi ko su yi magana. Ka bari su malamai su yi bayanin su, daga baya in ya wadatar falillahi alhamdu shi kenan, bai wadatar ba sai ka zo sai ka ƙara bayani ko kuma ka fito da abin da wani yake buƙata a mai sharhi. So abin da nake so na gaya maku shine a taƙaice a nan gurin, abin da zan nuna a nan gurin shine mu kula da wasu alamomi da zan saka yanzu. Akwai wannan alama da zan saka ta, gata nan, wannan block na kewaye block, mutane su duba shi. In aka duba wannan block ɗin da na kewaye, sannan sai mu dawo kan wannan alama da zan kewaye ita ma, ga ta nan, ga ta nan, ban kewaye ta ba amma dai bara in gyara ta sai in kewaye ta ita ma. Mutane su kula da haka sosai. Yawwa, ga ta wannan alamar zan kewaye ta. So bismillah. To bari in zagaye shi haka. Wannan inda aka sa total supply ɗin nan, idan ka haɗa da wannan total supply ɗin da kuma wannan next block ɗin da ake magana aka sa mana a wurin nan, so sai kuma zo sai ka ƙara da wannan circulation supply ɗin nan na wannan satoshi da ake da shi a yanzu guda miliyan 513, wanda aƙalla yanzu saura miliyan 12 a kammala mining in dai ba na manta ba, kuma yau saura sati 2 a kammala wannan mining ɗin. So abin da ake buƙata shine dama in za ka yi irin waɗannan bayanai, ana da buƙata ka zamto kana da ilimuka guda biyu guda biyu. A ce kana da ɗan masaniya akan abin da ya shafi ilimin addini, sannan kuma kana da masaniya akan abin da ya shafi ilimin zamani. To yanzu insha Allahu zan ci gaba, za mu je za mu ɗora bayanai yadda mutane za su fahimci abubuwan da suke faruwa. Ban yi receiving ɗin abubuwa na bara na yi receiving yanzu. Mutane za su ga yadda abubuwa suke faruwa. To yanzu a taƙaice shi wannan bayani, wancan malami da ya yi magana, ya yi magana akan cewar haramun ne kai delegating ɗin Core bayan an yi launching. To bara mu ji hujjarsa da bayaninsa, sannan kuma sai mu ga meye ya mafita akan wannan al'amarin, meye ne mafita kuma ya abin yake, ya ingancin magana tasu take. Sannan bayan ya ingancin magana tasu take, shin za a tafi akan maganarsa ko kuwa akwai magana da za mu tafi akan ta? To wannan shine, bara na fito. Yauwa, na fito yanzu. Za mu koma kan abin da ya shafi, kafin na tafi wancan, sai mu koma kan misali, sai ka zo kan Google. In ka zo kan Google, gashi nan na taɓa Google. Yauwa. To yauwa, alhamdulillah, shi a taƙaice me suke nufi da idan ka ce misali delegating ko staking, me ake nufi da shi a Hausa? A Hausa an ka ce delegating ko ka ce staking ko, ma'ana kamar misali ka ce juya kuɗaɗe na yanar gizo-gizo, wanda a Larabci kuma suna kiran shi da nasbu amalatun ma'adaniya. Nasbu amalatin ma'adaniya. To wannan shine, sai ka zo sai misali, so zan shiga kan searching yanzu. Zan shiga kan searching tunda ina kan Google. Yanzu zan shigo kan searching, gashi na shigo kan searching. Duk da gasu nan a ƙarshe misali gashi tambayoyin ma da na ɗora su tun a farko. Za ka ga misali daidai saman kaina kaɗan, idan ka duba za ga an saka mi ga nan zagaye searching ɗin da za ka yi, za ka rubuta ma hukumu nasbu amalatin ma'adaniya fil Islam. So wanda wannan shi idan ka fassara iya wannan ma hukumu nasbu amalatin ma'adaniya fil Islam, kamar ka nufin cewa menene hukuncin staking na coin a musulunci. Sai na biyu kuma aka sa slash ko muka sa tafwidu amalatin ma'adaniya fil Islam. Shi kuma tafwid yana nufin delegating na abin da ya shafi wannan. To sai mu taɓa shi dai kawai kai tsaye. In muka taɓa shi yanzu, gashi nan na taɓa shi ya shiga, zai tafi kan searching again. To yauwa, gashi nan, mu ɗan jira kaɗan zai buɗe. To kaga misali gashi a nan farko, ina ga a farko ma gashi nan ya saka mana, sai saka hukumu tafadul fi sarfil amala alwaraqiyya bil umala. Nan gurin fi sarfil umala zan ci ba wannan ba, umala alwaraqiyya bil umalatil ma'adaniyya, ma'ana hukuncin canza kuɗaɗe na takarda da kuma kuɗaɗe na yanar gizo-gizo. So waɗannan shine misali. To ina ga a taƙaice tun daga shi ya fara, ba sai na motsa hoton na ba, tun daga shi ya fara kawai bara mu shiga na farkon nan sai mu ga me ya ce. Sannan kana buƙatar ma ƙarin bayani, duk ga su nan zaka shiga, za ka ga daki daki ga yanayin kuɗaɗen ma. Ko mu ɗan yi wa mutane showing kafin mu tafi, bara ɗan shiga ɓangaren kuɗaɗen su ga mutane su ga kuɗaɗen a zahiri ƙarara yadda kuɗaɗe suke. Ga yanayin kuɗaɗe na yanar gizo-gizo. Waɗannan su ne ‘yan kaɗan daga cikin hotuna. To yanzu bara na koma sai mu zaɓi amsar da ya kamata mu duba. So wannan bara mu fara da amsa ta farko, tun daga ta nan sun saka cewar amsa ta farko. Ajiya zauna. Ga nan sun saka amsa ta farko. To sai ka taɓa shi. Ga shi misali nan gurin idan ka kewaye, ga shi top amsa. Gaga sai mu taɓa shi misali, bara in taɓa shi mu gani. Top amsa, yau ga shi nan zai buɗe shi ma, mu ɗan jira, network ne. Eh, bara in ɗan riƙe shi. Ga shi ya buɗe. Tunda ya riga ya buɗe yanzu, abin da ya rage mana shine za ga shi nan, ga tambaya nan, ga kuma amsan nan. Za mu ga a sama daidai ga shi nan saman kaina kaɗan aka sa hukumu at-tafadul fi sarfil umlati al-warqiyya bil umlati al-ma'adaniyya. Ga ranar da aka ba da wannan amsan nan, 7 ga watan Muharram 1436, wanda ya daidai da 30 ga watan 10 2014. So wannan a taƙaice karanta abun ina ga zai ɗauke mu lokaci kuma kada bidiyon ya tsayi. Amma ina ga muddin da mutane sun gani kuma zan yi bayanan gaba ɗaya. Zan tura shi bayan bidiyon a ƙasa daga cikin ɗaya daga cikin group group ɗinmu, zan bi sharhin wannan abun gaba ɗaya. Amma dai a taƙaice yake cewa asna galabu kurtum للمصانع المواد الغذائية ويدفعون الثمن بالعملة المعدنية وعند قيام بشراء المستمرات. Gashi nan a zuwa ƙarshe dai. So wannan ina kada abin ya mana tsayi, amma dai za mu ƙara shi gaba ɗaya. So yana magana ne akan ziyada da ake samu, ƙari ma na wannan canjin kuɗi da za ka yi, ya suke da sauransu. To a ƙarshe dai sai aka tafi akan cewa al'ijaba. Kai, bismillah. So al'ijaba, hajiya yi ƙasa don Allah. Al'ijaba ma'ana misali, ko kuma in muna ganin babu damuwa bara na karanto shi gaba ɗaya sai mu fassara saboda sai mu ɗaura. So yauwa, shi wannan ya magana akan cewar asnau alabul kurtum limusani al-mawad al-ghidhaiyya. Shi mai tambaya ne yake tambaya cewar shi ma'aikaci ne na akwatuna da yake na akwatuna, ƙananun akwatuna, ko kace akwati waɗanda suke na sarrafa akwatuna na kwali ko na katakwaye dai again. Sannan ya ce wa yadfi'una thamara bil umlati al ma'adaniyya, sannan kuma akan bani kuɗi na yanar gizo-gizo. Wa inda qiyami bi shara'i mustalzimat at-tasni Yayin da kuma na tsayu akan zan siyi kayayyakin da suke taimaka min wajen wannan aikin, yarfadu tujjar akhdhu al-umlat al-ma'adaniyya illa bi ziyada. Su waɗannan 'yan kasuwan sukan ƙi karɓar waɗannan kuɗaɗen nawa na yanar gizo-gizo sai idan da ƙari. Ma'ana sai na ba da wani percent kamar 2% da sauransu. To shi ne yake tambaya akan cewa eh, wannan percentage ɗin da ake bayarwa, sannan kuma shi yana jin tsoron, yake cewa wa inda rafadu ta'amul bi hadhihi al-kayfiyya asbaha mu'azzamu ra'su mali umlatul ma'adaniyya. Yayin da kuma idan na ƙi karɓar wannan kuɗaɗen, zai zamto cewar an waye gari ginshiƙin kasuwancin nawa ko a tushen kasuwancin nawa zai iya zamto ya samu naƙasu. Wanda kuma shi tushen kasuwancin nawa ta hanyar yanar gizo-gizo ne na kuɗaɗe na gizo-gizo. Wala astati'u shara'il mustalzimati, wanda kuma ban da ikon na siyi kayayyakin da zan ci gaba da amfani da su. Famal hukum, menene hukunci? Wa mal amal, kuma yaya aikin nawa zai kasance? Allam ilman bi duk da cewar kuma abin da sananne bi anni la akhudhu ayi ziyatin an haqqi ni, amma fa ni bana karɓa kowace irin ƙari dangane da haƙƙina. Mimman yudaffi'una li umlatin ma'adaniya, ga duk wanda zai bani kuɗi na intanet, kawai zan ce bani iya kuɗi na, wannan na ƙarin ba sai ya ƙara ba. Wa shukura, na godiya. So sai malam ya kawo jawabi amsa gashi nan: alhamdulillahi wa salatu wa salam ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Yace fa ziyatul mazkura hiya ziyatu fi thaman al mubin. Saboda haka shi wannan ƙarin wanda aka ambace shi ƙari ne akan kuɗi na cinikayya. Allazi huwa mustalzimatu tasni, wanda kuma wanda yake abu ne wanda yake tabbatacce ko a ce wanda ya lazimci juyawa. Walasta ziyara fi bai'il mu'amala an-naqdiyya, mace amma shi wannan ƙarin ba ƙari ba ne na asalin kuɗi da ake yin kuɗaɗe bil umlatil ma'adaniyya, a ce na kuɗi na takarda a ce a ba kuɗi na intanet a ƙara maka, ce ba shi ba ne wannan ba. Iz la yadhharu min su'ali annaka tabi'a al-umlata ma'adaniyya bi umlatil waraqiyya, ta yadda a cikin tambayar taka bai bayyana cewar kai ka siya kuɗi ne na yanar gizo-gizo da kuɗin takarda ba aka maka ƙari a ciki ba. Ya ce wa ala haza fala harajun fi hadha al. Ya ce to akan wannan babu laifi a cikin wannan kasuwancin. Walau faradna anna al-mu'amalata bai'i umla ma'adaniyya bi umlatil warqiyya, ya ce da za mu farlanta cewar lalle mu'amala ta kuɗi na yanar gizo-gizo da kuɗi na takarda, da za mu farlanta cewar yin haka da su, za mu farlanta cewar a yi amfani da su. To fa inna tafadul fi bai'il umla alwaraqiyya bil umlati al ma'adaniyya qad ajazatu, da zai zamto ya halatta ma kawai an samu wannan fifikon babu daidai. Da za mu farlanta yin haka din, shi jama'a ra'ayin Malik ya ce da za mu ce mun farlanta a yi amfani da kuɗin yanar gizo-gizo da kuɗin yanar takarda da kuɗin takarda, to da mun farlanta wannan, to da zai zamto cewa babu laifi, ya halatta. Shi a ra'ayinsa bai halatta ba a gare sa, amma saboda malamai suna da adalci da hikima sai yake cewa faqad ajaza ba, okay, sai yake cewa inna tafadulu fi bai'il umla alwaraqiyya bil umlati alma'daniyya, domin shi bambanci na yanar kuɗin zahiri da kuma kuɗi na yanar gizo-gizo, to lalle wasu daga cikin malamai sun halatta haka. Qad ajaza ba'dul ulama al-mu'asirin, wasu daga cikin malamai 'yan zamani ko a ce na zamani sun halatta yin haka ɗin, babu laifi. Dan ka ba da kuɗi na takarda a baka na intanet, amma a ɗan samu ƙari a ciki, to su wasu malamai sun halatta haka, babu laifi. Ya ce wa in kanatil fatawa fi mawqi'ina alal man'i minhu, ya ce duk da ita wannan fatawar fa mu a ra'ayinmu, in ji malam, mu a ra'ayinmu fa haram, ma'ana haramci ne, ba mu halatta yin haka ba, amma su wasu malaman na zamani sun halatta. To gashi nan wannan za mu ƙarasa a cikin voice in Allah ya so, waɗanda suke cikin group ɗin za mu ƙarasa musu wannan bayanin a cikin insha Allah. Sai gaba ta biyu kuma wanda nake so mu ƙara nunawa, idan muka ɗan yi back kaɗan za mu koma kan tambayar asali, kuma sai mu koma kan wata tambayar. Kai bismillah, na fito gaba ɗaya. Yauwa, tunda mun kammala wannan jawabi na farko, sai ka zo kuma again ita wannan tambayar dai da muka sa ma hukumu nasabu amalatul ma'adaniyya fil Islam. Sai ka zo wannan gashi al-maktabatu shamila, al-maktabatu shamila wadda Maktaba ce wadda ta shahara gaba ɗaya ga masana, ga masu bincike da kuma abin, musamman abin da ya shafi addinin Musulunci da sauransu. Ga na kewaye ta, Almaktabatu Shamila. Sai ka shigo. Idan ka shigo da kaga misali ga ma jinsin kuɗaɗen za mu shigo haka misali. Yana ga shi ma saboda bidiyon na kamar zai tsaye, amma ba za mu taƙaita. Ga shi nan zai buɗe. Yawwa, yawwa, to zai kwara mai da shi kan Larabci normal. Yawwa, gashi ya buɗe. Idan ya buɗe, sai aka ce Kitabu Mawqi'ul Islam Su'al wa Jawab, littafin da yake ɓangaren matsayar Musulunci dangane da tambayoyi da amsa. So sai yake cewa tahwil amalat ila baladin akhir wa akhdhu al-ujra ala zalik. Ma'ana yana tambaya cewar canza wasu kuɗaɗe daga wani gari ko kuma canza kuɗi na gari kaza da kuma na gari kaza da kuma karɓar ladan haka, yin hakan, me hukuncin haka? To sai yake cewa nan ya kawo magana, yake cewa nahnu ladaina sharika, mu muna da kamfani tahwil amwal ila al-qarni ifriqiya, wanda muke canza kuɗaɗe zuwa kuɗaɗen yankin, da muke canza kuɗaɗe zuwa kuɗaɗen yankin Afirka. Wa nuhibbu an nastawdiha an amalatina, sannan kuma na so a yi mana bayani dangane da wannan aiki da muke yi. Aswal yake cewa ja'ani rajulun yurid tahwil ila Sudan. Wani mutum ya zo wajena yana son ya canza kuɗaɗensa, ya canza kuɗaɗe zuwa kuɗaɗen Sudan. Wa dafa ali mi'atu riyal, sai bani riyal guda 100. Wa qultu lahu adafa laka khamsata, okay, 520 janihan. To zan baka dirhamin riyal na janih na Sudan guda 520 akan wannan na akan kuma riyal 100 na Saudiya. Suka cewa wa dalabtu minhu aidan dafa rusumi tahwil 20 riyal. Sannan sai kuma na nemi cewar ya kawo min receipt, ya bani receipt na canza kuɗaɗen, ko a ce ya kawo min receipt na canza wannan kuɗaɗen riyal ɗin na kama a ce riyal 20. Sun masallamtuhu isalan bitahwil, sannan ni ma kuma zan bashi receipt, ko shine ko in ce tela ta wannan canjin kuɗin. Wattafaqatu ma'ahu ala daf'il mal fi Sudan, sannan muka ittifaqi da shi akan cewa idan fa ya bani kuɗin, zan kai wannan kuɗin nasa ba da thalathati ayyam, bayan kwana 3. So to daga wannan ayi haƙuri, tambayar tana da tsayi sosai, amma kuma zan amsa ta a cikin voice insha Allah. Zan nuna group ɗin da za mu ci gaba da shi insha Allah. So sai amma anan sai duk da tambaya anan gurin sun ba da amsa irin wadda wancan malami ya kawo. Da anan sai ka ce az-zahabu biz-zahab wal fiddatu bil fidda wa mithlan bi mithlin. Idan ka tashi zaka yi canjin kuɗi, to ana buƙatar ya zamto cewar zinari a ba da shi da zinari, azurfa da azurfa, misalan bi misalin, misali da misali, ma'ana kowanne a ba da irinsa. Ya ce sawa'an bi sawa'in, daidai daidai, yadan bi yadan, hannu da hannu. Fa idza ikhtalafat hadhihi al-asnaf, idan har waɗannan abubuwan sun samu canji, sun canza, fa bi'u kaifa shi'tum idza kana yadan bi yadin, to ku siyar yadda kuka ga dama idan ya kasance hannu da hannu ne. So amma nan shi abin da yake cewa, abin da su malam suka ba da amsa, na so na bidiyon kai tsaye da sai makarantu. So shi abin da yake nufi a nan gurin, shi wannan hanya ce ta canjin kuɗi hannu da hannu. Shi kuma abin da ya shafi staking ko delegation, shi kuma wannan juya kuɗaɗe ne. Saboda haka shi wannan juya kuɗaɗen baya daga cikin wannan hannun da aka ba da damar cewa mutum kar a samu ƙari ko makamancinsa. Hasali ma amma zan yi bidiyo, amma misali ina zuwa bara nuna mutane, zan yi bidiyo a kan, zan yi voice a cikin group ɗinmu na. Saboda haka zan tura bidiyo, zan tura a voice ɗin gaba ɗaya a cikin wannan group ɗin namu mai suna Musa Wali Global Crypto na WhatsApp. Sannan kuma wanda suke cikin group ɗinmu na Telegram shi ma zan tura masu. Zan yi za su ga voice ɗin shi ma ya sauka insha Allahu. Yawa, sannan shi ma voice ɗin zai shigo cikin wannan group ɗin, cikin wannan group ɗin namu na Telegram. So amma yanzu tunda abin ya zo haka, bara mu shiga kai tsaye kuma mu nuna me ake nufi da shi kan delegating ɗin da sauransu. To yanzu sai na dawo da mun yi magana akan cewar mun yi magana akan shi a misali zan yi magana akan shi abin da ya shafi wannan block ɗin da ke harbawa da sauransu.
Wanda wasu shine suke ganin cewar kamar misali shine haramun, wasu na ganin kamar haramun ne a yi amfani da shi. To misali a wannan block ɗin gashi, block nan gurin da ke kewayawa da ke a kewaye. To shine zan yi bayanin sa yanzu insha Allah. Wato abin da ake nufi da delegating shine misali network kenan. Mana shi delegating ko ka ce staking shi ke riƙe da coin ko a ce wannan blockchain ɗin da aka tsara shi akan wannan system ɗin na proof of stake, ma'ana POS. Amma shi delegating yana ƙarƙashin DPoS, ma'ana delegating proof of stake. To shi abin da ake nufi da shi gashi a taƙaice nan gurin za ku ga duka bayanansu nan, wanda ke buƙata zai iya karantawa daki-daki. Shi ma zan tura shi a cikin group ɗin insha Allah kowa ya gani. So amma zan zo kan misali abin da misalan su yadda ake nufi da shi wannan staking ɗin, a ko in ce delegating. Kun ga asali abin da ake nufi da delegating nan, ga waɗansu mutane nan, aƙalla ka kira su ka ce kamar mutum 10 kenan. So ana nufin waɗannan mutane guda 10 su ne waɗanda wannan blockchain ɗin da ake buƙata a yi staking ɗinsa ya waro su, ya ce an ba su dama su zo su yi delegating ɗin ko a su zo su yi delegating ɗin coin ɗinsu, wanda wannan delegating ɗin kuma shine zai ba da damar a ci gaba da samar da wani coin ɗin. So su kuma idan aka ba su wannan damar, sai su zo, sai tunda su yanzu an ba su damar su 10, amma an buƙaci cewar kowane mutum ɗaya sai ya samu aƙalla ka ce coin da ya kai guda 20 misali kenan, coin ɗin da ya kai guda 20. Sai su ce to yanzu tunda su kowanne daga cikinsu mutum 10 nan, wani yana da guda ɗaya, wani yana da guda biyu, wani yana da guda uku. To yanzu ta yaya za a samar da waɗannan? Sai su zo wannan gaɓa ta biyu, sai su zo sai su tara gungun mutane haka waɗanda suke da irin wannan coin ɗin, su ce to yanzu an ba mu dama, muna buƙatar mu yi wani business ko mu yi wani juya kuɗi ko ku kawo hannun jarinku. Shine shi delegate a matsayin hannun jari yake. So kowanne daga cikin mutanen, wani daga cikin waɗannan mutanen da suke sai ya ce shi yana da guda 10 zai bayar. Wani ya ce yana da guda shida zai bayar. Wani yana da guda bakwai zai bayar. Wani yana da guda takwas zai bayar. Idan aka bayar aka haɗu, kowanne ya tattaru, sai a ce to yanzu a yi zaɓe. Waɗannan mutanen guda 10 da suka zo muku da shawarar cewar ku zo ku yi delegating a kansu, ku zo su ma a zaɓe su, a tabbatar da in sun cancanta, an sun cancanta, in ba su cancanta ba ku zaɓi wanda kuka fi gamsuwa da su. Gashi nan za ga a nan gurin an sa akwati, an sa mai vote, an sa voting, ma'ana a nan su ne waɗanda aka zaɓa. Ko kuma misali ka ce su karan kansu waɗannan ɗin wanda aka buƙata da su da waɗannan duka za su iya haɗewa guri ɗaya. Bayan sun gama yadda kuma sai a zo sai a yi voting su, in an zaɓe su shikenan sai a zaɓe su. To su za a wakilta a matsayin waɗanda za su juya wannan kuɗin. Su za a wakilta a matsayin waɗanda za su juya wannan kuɗin. Idan aka zo ko misali a ce a cikin guda 10 nan, a cikin guda 10 an yi zaɓe, sai a zaɓi guda uku. Sai a cikin an zaɓi guda uku an jefar da guda nawa? Guda bakwai. To sai mu ce mu ƙallace a ƙaddara cewar waɗannan guda ukun su ne aka zaɓa. Ga su nan an zaɓo su. An zaɓo su. Da aka zaɓo su, gashi ɗaya daga ciki na farko yana da coin ɗinsa, yana da a ce ko wanda ya kai guda 10. Wanda ya samo kenan a hannun mutane wanda suka bashi cewar suka bashi dama cewa ya je ya juya. In ya juya ya ba su reward ɗin da suka samu. Sai na tsakiya, wannan na tsakiya shi kuma yana da ko ɗin da ya kai guda bakwai shi kuma. Kaga wancan ya samo, wancan yana da 10, shi yana da bakwai. Kaga wancan ya fi shi kenan. To sai ita kuma wannan ta ƙarshe, sai ita kuma ce ta samo ko ɗinta guda 10. To da aka samu wannan guda 10 ɗin nan, kaga wannan guda 10, wannan guda, bashi wannan 10 na farko, na biyu guda bakwai, ita kuma guda 12. To sai a ce to yanzu gaba ɗayansu da aka samo yanzu ya za a yi? To sai a ce da nata da nasu da nasu zo su haɗa su a tukunya guda ɗaya. Gashi nan sai ma'ana su ƙulle su a cikin tukunya guda ɗaya. Ma'ana su ƙulle su a tukunya ɗaya ko a ce a kwando guda. Idan suka saka su a cikin wannan kwando guda ɗaya ɗin, gaba ɗaya sun haɗe su a guri ɗaya, sun kulle su. Wannan kullewar da aka yi masu shine zai ba wa wannan blockchain ɗin ƙarfin da babu wani da ya isa ya kutse a cikinsa. Babu kuma sannan shine zai ba shi ƙarfin saurin transaction. Sannan kuma su kuma sun samu damar da za su Iya tabbatar da dukkan wani processing. To ma'ana ta wannan adadin coin ɗin nasu da aka ba su, to za kuma samar da kwamfuta, ko a ce a cikinsu za su zaɓi ɗaya daga cikin su ukun, za su selecting ɗin ɗaya daga cikinsu ya zama shugaba. To sai suka zaɓi wannan, sai suka zaɓe ta, ita ce a matsayin jagorarsu, tunda tana da coin ɗin, tana da ko wanda ya kai guda 12. To tunda tana da guda 12, zai zamto ita sun zaɓe ta, ita ce jagora, ita ce wadda za ta riƙa samar da abin da ya shafi block na gaba. Block ɗin za ta riƙa samarwa shine, misali gashi duk bayan minti 1 ko bayan minti 2 ko 10 za ta riƙa samar da block. Misali idan mun duba a nan gurin, za mu gane abin da zan zagaye yanzu akwati ne. Shi wannan akwatin littafi ne na block, block ɗaya ne aka samar. Nan ma an ƙara samar da wani, nan ma ta ƙara samar da wani, nan ma ta ƙara samar da wani, nan ta samar da wani. To sai ya zamto cewar a block ɗin farko da ta samar da block ɗin farko wannan kenan. A wannan ɗin ta samar, sai ya zamto an ɗan samu failure a kansa da aka samar, kaga shi kenan an yi cancel ɗinsa. Sai ya zamto na biyu da ta samar, sai ya zamto an samar da shi normal, ya yi daidai. To sai ta ƙara samar da na uku, shi ma daidai, na huɗu shi ma daidai, na biyar shi ma daidai. To wannan duk ɗin da ta samar, to shi kenan zai zamto cewar to yanzu su ne za su zamto a nan gurin an tabbatar da ita ce a matsayin node ne, ce a matsayin jagora wadda ta riƙa processing ɗin samar da block a gaba. Sannan duk block ɗin da ta samar, duk bayan minti kaɗan, ko a ce duk bayan minti 10, za ta yi submitting ɗin wannan block ɗin. Ma'ana shine aka ce a nan gurin, inda mun duba a ƙasa, duk wani validator, duk block ɗin da ya samar, zai tura wannan block ɗin zuwa ga asalin wannan project ɗin, ko a ce system project ɗin blockchain ɗin. Shi kuma shine zai tabbatar da wannan block ɗin da aka samar ya tabbata babu wani matsala akan sa. To shi kuma sai ya masa approval. Idan ya approval ɗin wannan block ɗin da aka samar, to shine sai a fitar da reward ɗinsa, za a fitar da ladansa na samar da wannan block ɗin da ya kaga ƙodago yake na aiki. Idan aka fitar da wannan ladan da ya samar, to shi kuma wannan blockchain ɗin akwai system na raba reward. Idan aka samar da, misali a ce an samar da block guda 10, to wannan block ɗin guda 10 kuma an samar da ko wanda ya samu ya kai a ce 0.001. Da ya kai 0.001, to wannan 0.001 ɗin shi akwai system ɗin da zai raba shi zuwa ga adadin waɗannan mutanen gaba ɗaya. Zai raba shi zuwa ga adadin waɗannan mutanen da suka yi delegating ɗin da suka zaɓe ta, a ba su nasu kowanne. Sannan kuma yana da tsarin da zai raba wa waɗannan gaba ɗaya, kowa shi ma abin da yake da shi. Misali a cikin wannan gungun mutanen, wani ya ba da ɗaya, wani ya ba da biyu, wani ya ba da uku, wani ya ba da biyar, wani ya ba da 10. To wannan system ɗin ya san kowa abin da ya tura ma wannan. Ma'ana ɗaya duk kowane mutum ɗaya daga nan ciki, wannan system ɗin ya san wa ka tura wannan, ka tura to guda nawa ka tura masa, guda kaza. Wannan ka tura guda nawa ka tura mata, guda kaza. Wannan tsakiya ka tura guda nawa ka tura mai, guda kaza. To a cikin abin da aka samu a wannan block ɗin da aka samar, to wannan system ɗin zai raba wa kowa percentage ɗin abin da aka samu na ladan wannan block ɗin da aka samar. To yanzu bara na ƙara koma kan shi Satoshi nan, a kan shi application na Satoshi. Yawwa, to gashi na dawo kan application na Satoshi. Yanzu abin da muke son gane shine a nan gurin, shi wannan block ɗin da zarar 12 ga watan Disamba ta yi, ya daina aiki. Su wannan a yanzu su waye suka samar da shi? Wanda suka samar da shi su ne su asalin masu project ɗin. Suka ƙirƙire, suka samar da shi a matsayin kyauta, airdrop ga waɗanda ake so a ba wa gudunmawa su haƙa. To sai zama cewar idan aka yi wannan adadin kwana 12 ga watan Disamba ɗin, ya tsaya, ya daina aiki gaba ɗaya. Babu wani hanyar da za a ƙara samar da shi sai ta hanyar wannan delegating, wannan hanyar da muka bi warwa yanzu ta zaɓar wasu daga cikin waɗanda za su yi wannan haƙar ta gaba, ta hanyar ba wa wannan blockchain ɗin tsaro da kuma kulle adadin coin ɗinsu. So adadin guda gaba ɗayan, sannan misali sai mu ce wannan total supply ɗin nan an sa 2.1 billion abin da ake buƙata a haƙa.
To a cikin 2.1 billion an haƙi guda 500, a ce an haƙi guda 525. Saura guda nawa? Za ka ce saura kusan biliyan 1 da dubu 600 ba 'yan kaɗan. To wannan biliyan 1 da dubu 600 ta wannan hanyar ta delegating ɗin, ta wannan hanyar shi za a haƙe shi. To ka kai ko da kake, kai da kake da kuɗi na juyawa, ko in ce kake da kuɗinka na juyawa wanda kake buƙatar ka riƙa samun abinci, ka riƙa samun wani abu. Za ka zo kai delegating ɗinsa ka bayar da shi a juya don a riƙa baka ladan abin da aka samu. Sannan wannan ladan zan ƙara komawa na ƙara nuna mutane cewar wannan ladan fa ba yadda mutane suke hasashe ba ne cewar kullum da sharaɗin sai an ba kaza, kullum sai an ba kaza, ba haka ƙa'idar take ba. Za a iya kwana ɗaya, kwana biyu ba a samar da block ɗin da aka tabbatar da aka yi approval ɗinsa ya yi daidai ba, ba ba ku reward ba. Za a iya samun kwana ɗaya, kwana biyu a samu reward mai tsoka a raba wa kowa. Ta yaya za mu fahimci haka? Ku biyo ni mu je gaba ta gaba. Yauwa, to alhamdulillah, kun ga yanzu gashi mun shigo kan MetaMask na inda ake delegating ɗin Core a testnet a gwaji. To ina so mu gane shi ake nufin wannan testnet ɗin, ko a ce ake shi wannan delegating ɗin don ka sani. To a taƙaice dai muna so mutane su ƙara wayewa su fahimci wannan tsarin yake. Delegating dai misali kaga kamar yadda aka ce delegating, idan muka bidiyo na baya duk mun yi bayani yadda ake delegating. Idan baka yi register ba, kana shigowa nan za ka shigo inda aka sa register ɗin nan sai ka register. Misali nan da aka sa register nan za ka shigo ka register. Wanda kuma ya register already yayi connecting da wallet ɗinsa zai ga a nan gurin an samu wallet ɗinsa ta hau. Idan kuma ka yi delegating ɗin da karan kanka ko kuma kana so ma ka yi a yanzu baka za ka iya shigowa nan gurin da zan zagaye na biyu, na uku. Eh, misali a nan gurin da gashi misali hajiya kenan. Nan gurin gashi inda zan zagaye yanzu inda aka sa menu ɗin nan shi za ka taɓa. In ka taɓa yanzu zan taɓa shi misali. Yauwa yake to network dai ina ga akwai damuwa. To idan ka taɓa shi, gashi nan da aka saka my staking. In kuna kula gashi an sa my staking ko my staking. Kana taɓa my staking ɗin za ka ga asalin staking ɗinka da kai. Bari na taɓa shi mu gani. Yauwa gashi. A ɗan jira kaɗan zai buɗe. Ina ganin network ɗin ya ɗan fara gocewa ne. Yauwa, to misali gashi my staking, idan kun kula gashi adadin total deposit gashi nan guda 10 na saka. Ga reward abin da nake da shi yanzu 1.5 reward. Sannan kuma sai gaba ta gaba da za mu ƙara fahimta. Duk da na yi receiving shi ma again, idan kuma za ka yi receiving kai tsaye za ka yi. Gashi nan adadin validators ɗin da na adadin coin ɗin na zuba na validators ɗin da na zaɓa kai. Su ne ga su nan mutum guda shida ko ina ga ba nan validators guda shida ga su a nan gurin. Abin da zan ce ga su nan guda shida validators ɗin da na yi amfani da su. To yanzu sai ka zo ga su nan su waɗanne ne ga su nan. Waɗannan su ne waɗanda na yi amfani da su wajen ba su ko in ce delegating ɗin coin ɗina. Ga su nan akwai wannan rock node ɗin nan, akwai jack node, akwai kuma formation node, akwai ant node, akwai beetle node, akwai spider node. Kuma kowanne ga su nan active, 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 kowanne yana aiki. To sai ya zamto commission kuma. Sai kuma wane commission kake samu? Sai ka ɗan yi haka. Idan ka yi haka gashi nan ka ga misali shi wannan na farko na saka masa coin guda biyar gashi nan. Coin delegate na sa masa guda biyar, na biyu ɗaya, sauran kuma ɗaya na sa masa. Sannan ɓangaren hash delegating ban sa komai ba. To sai ɓangaren reward gashi nan ku duba ɓangaren reward. Ɓangaren reward wannan na sa masa guda biyar ina da mi 0.7. Nan kuma yana da 0.4, 0.2, wannan 0.1, wannan 0.1 shi ma again 0.1, 0.1. To sannan misali wannan shine reward ɗin da nake da na samu kenan. Sai kuma ka zo nan gashi nan an sa action. Shi wannan action da aka sa action za mu ga a nan gurin na farko an sa delegate. Idan za a ƙara yin delegating a yanzu nan za ka shiga. Idan za ka sauke kuma wannan delegating ɗin kana buƙatar coin ɗinka a yanzu za ka sauke shi. Yanzu misali gashi nan na taɓa delegating, na taɓa delegate. Yauwa gashi na taɓa shi. Na taɓa delegate gashi nan delegating coin, delegating hash, duk da ba delegating hash yanzu. To sai ka ƙara yin gaba, sai kuma nan ina so in sauke wannan delegating ɗin da ni sai ka taɓa on delegate.
Kan ka taɓa shi kuma kana da tsari guda biyu. Ko dai ka yi delegating ɗin, ka sauke shi kawai gaba ɗaya ya koma kan asalin wallet ɗinka. Ko kuma ka yi transfer ɗin coin ɗin zuwa kan wani node ɗin, zuwa kan wani node ɗin. Misali, kila node ɗin da ka tura na farko ka ga ba sa samun reward da yawa, ko ba ka samu, ko kuma baya aiki sosai. Sai ka canza, sai ka transfer ɗinsa. Idan ka taɓa transfer yanzu misali, za a ɗan taɓa transfer, zai baka asalin node ɗin da za ka turawa. To network ɗin ne yake ɗan bamu damuwa, amma zai tafi. Yau gashi nan. An ɗan riƙe shi. Ok, gashi nan za ka yi transfer coin zuwa ga wata wallet, kai selecting ɗin wanda za ka turawa, gashi nan da sauransu. Bara ne cancel da waye zan ba kawai, sai mu tafi gaba ta gaba. Abin da nake so ina ɗan riƙe shi, ina gare dole. Yauwa, to gashi sai mu dawo kan nan gurin da aka saka claiming reward ɗin nan. Claiming ma'ana idan ka ma'ana yadda aka samar da reward ɗin, ma'ana yadda kullum kullum aka samu reward ɗin. To sai aka ce maka gashi idan ka duba nan ƙasa, tun da aka samar da wannan reward ɗin na farko, na misali na farko gashi nan tun 28 ga watan 7 2002, ba sai washe gari ma an samu reward na 29 ga watan 7 ɗin. To daga lokacin kuma ba ƙara samun wani reward, wani ladan wannan delegating ɗin ba sai ranar 3 ga watan 8. Sai ranar 3 ga watan, kaga an samu kenan kusan ka ce aƙalla kwana 5 kenan. To shi ma daga 3 ga wata ba ƙara samun wani reward ɗin ba sai ranar 6 ga wata, an samu kwana 3. Shi ma daga ranar ba ƙara samun wani ladan ba sai bayan sai shida. Ok, shi an samu a ranar ma sau biyu aka samu. Ina ga ba mutum ɗaya ba kenan, a ba node ɗaya ba kenan. To kaga tun daga lokacin kuma sai zamto aka riƙa samun ma kusan ɗaya a kullum kullum. To sai ya zamto kaga nan gurin nan gashi nan coin da abin da aka biya ka, za ka gashi nan coin reward, an biya ka da coin ne ba da wani abu ba. Sai na uku aka ce reward, ma'ana reward ɗin yaya aka biya ka. Wancan an samu wanda na samu guda shida, da zuwa yanzu na samu guda 4.4. Wanda na sa masa ɗaiɗai, wani na samu guda 2.3 a wajensa, wani na samu guda 1.7, wani na samu 1.1. To wannan shine sai operation, ma'ana wallet ɗin da aka yi amfani da ita, ga su nan wannan wallet ɗin. Sannan kuma sai wannan hash ɗin, idan kana buƙatar ka ji yaya aka samar da wannan da sauransu, so shine za ka ji waɗannan abubuwan. Wancan shine bayanin da muka yi a baya. To waɗannan hanyoyin su ne kaɗai waɗanda za a bi wajen samun ko bayan an yi launching, bayan wance bayan an tsaida shi mining ɗinsa akan waya. To saboda haka tunda ba kawai shi sannan abin da mutane suke fahimta shine a ƙarshe nake so na bayani. Shi delegating ko staking ba ajiya ba ne, ba kuma aro ba ne. A'a, shi delegating ko ka ce staking juyawa ne. Ma'ana ka ba da dama a juya coin ɗinka, a juya su a wannan technology da aka zo da shi. Ka ba da coin ɗinka a juya don a baka ladan sai aka samu na wannan juyawa. To saboda haka idan ko har zai zamto juyawa ne, to haka ko ba zai zamto haramun ba. Zai zamto halal, saboda wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba faman ja'ahu mau'izatun min rabbihi fantaha falahu ma salafa wa amruhu ila Allah. Duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta yin kasuwanci sannan kuma ya haramta riba. Duk wanda kuma wa'azi ya zo masa yake cin riba, aka zo aka yi masa wa'azin cewa wannan abun riba ne ko kaza ne, bai daina ba, bai bari ba, to wannan kuma shi da Allah kuma ya cutar da rayuwarsa, ya cutar da kansa. Saboda haka wannan shine a taƙaice. Shi staking da delegating da providing liquidity dukkaninsu za ka iya kiransu halal ne, direct halal ne.
Sai dai kuma idan misali an samu wani abu wanda daga baya ko a cikin waɗannan abubuwan wani ya zo da abu na son zuciya ko abubuwan da ba su dace ba, to zai iya zama halal, zai iya zama haramun. Amma dai a zahiri su waɗannan halal ne. Saboda haka abin da ake buƙata shine har kullum misali mu sani cewa idan baka da masaniya akan abu ko ilimi akan abu, ka ƙara bincike, ka yi nazari kannan ka ce kaza. So ina ga insha Allahu na so na haɗa bidiyon tsakanin bambancin delegating ɗin da kuma staking. Duk da na yi bidiyo a baya, amma shi ba irin wannan bayanan muka yi ba daki daki. To na so za mu haɗa da me bambancin staking na RENEC da kuma delegating na Core. Sannan kuma ya bambancin su yake a ilimance da kuma a zamanance da kuma technology. So a taƙaice dai muna bai wa mutane murna da kuma farin ciki. Dai muna ba wa 'yan uwa haƙuri bisa ga bidiyon na ga yayi tsayi. Sannan kuma muna ƙara kira gare su cewar waɗanda ba su yi mana subscribing ba akan YouTube channel ɗinmu mai albarka mai suna Musa Wali Global Crypto, muna fatan za su yi mana subscribing da kuma danna mana alamar ƙararrawa. Sannan wannan bidiyon akwai sharhinsa da zai biyo baya insha Allahu. Sannan duk wanda ke da tambaya ko neman ƙarin bayani akan abin da yake gani an yi ya shige masa duhu, a ƙarƙashin kowane bidiyo akwai comment section. To sai ka zo wannan kan comment ɗin kai mana posting, ka tura mana tambayar ka. Cikin ikon Allah mu kuma za mu duba, za mu amsa maka. Idan kuma tana buƙatar bidiyo ne ko wani abun ita wannan tambayar taka, to a bidiyo na gaba za mu ɗora insha Allah. Sannan in Allah Subhanahu wa ta'ala ya so, daga yanzu har a yi launching za mu ƙara wani bidiyon ko ɗaya ko biyu dangane da matsayar da take faruwa, ko idan wani abu ya taso irin wannan, mutane dai su kwantar da hankalinsu kuma kowa ya delegating ɗinsa, ya staking ɗin coin ɗinsa, babu wani a ce haramci a ciki. Shi ma bawan Allah da ya wannan muna masa kyakkyawan zato, Allah Subhanahu wa ta'ala ya saka masa da kyakkyawan ijtihadin da yayi, kuma Allah ya ƙara fahimtar da shi fahimtar cewar wannan abun ba kuskure ba ne ba. To ina da fatan dai shi kenan. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina kowa da kowa fata alkhairi. Allah kuma ya mana jagora ya sa mu dace. Assalamu.